Bukhari, hadisin Sayyidatuna Aisha, hadisin Sayyiduna Abdullahi bin Abbas, hadisin Abu Huraira, hadisin Anas ibn Malik, gurare da dama manzo Allah zaka ji a wani guri yana cewa ana lastu ka hay'atikum, ni ba mutum ne irin hay'anku ba. Saboda wata rana manzo Allah yana azumi, kwana biyu bai ci abinci ba. Sahabbai sai suka ce bari mu yi koyi da kai, bari mu yi koyi da kai ya Rasulullahi. Sai suka ki cin abinci, wannan sai ya faɗi ya suma, wannan sai ya faɗi ya suma. Manzo Allah ya ce musu ku karya, abdiru abdiru, ku ci abinci, kar ku ga bana ci. Kawai annabi ya ce to bari in gwada muku ni ba irin ku ba ne. Annabi sai ya ki ya ci abinci kwana ɗaya, kwana biyu, ana ta tafiya. Kwana na uku kawai sai aka ga sabon wata. Manzo Allah ya ce da ba dan an ga sabon wata ba da zan yi ta zama bana cin abinci, sai na gwada muku ni ba mutum ne irin ku ba. Kaga yanda yake wannan magana da masu imani kenan. Wancan da kafirai yake, kai ba kafiri ba ne. Hadisin Sayyidina Anas bin Malik zaka ji yana cewa manzo Allah yana cewa ayyukum misli, a cikin ku waye irina? Yana tambayin sahabbai ayyukum misli, a cikin ku waye irina? Kar kuma ka zo ka ce a irina na wajen daraja, ba akan daraja ne wai annabi yake magana ba, yana magana ne akan biniyar shakaliya. Lastu ka mislikum, a hai'a na biniya na ni ba irin ku ba ne. Saboda fa inna ma yut'imuni rabbi wa yasqini. Annabi ya ce Ubangiji ne yake ciyar da ni yake shayar da ni. Ya yake ciyar da shi, ya yake shayar da shi, Allahu alam. Amma da yan uwa yana ɗaya daga cikin babban mukhadara. Kar ka yadda kana musulmi a dinga suranta maka da kai da annabi duk ɗaya ne. Wannan ƙofar ta cewa manzo Allah mutum ne kaman kowa ita ce ƙofa mafi girma da ta buɗe wa wasu daga cikin musulmai, musamman wahabiyawa. Wannan ƙofa ita ta halaka su. Da za su kulle ta kirif su daina kallon annabi mutum kaman su, wallahi da sun kuɓuta. Wannan ƙofa kawai za su kulle, wannan ƙofa kawai za su kulle. Amma manzo Allah zaka ji har a littattafan su wani guri suna faɗa ma me bambancin sa da mu? Bai da bambanci da mu sai wahayi kawai, da wahayi ya fi mu. Annabi da wahayi ya fi ka. Wallahi da sahabbai za su ji wannan, sai na Abubakar ya taso ya ji kana faɗan haka akan manzo Allah, wallahi sai yayi mutuwa na biyu. In irin su sai na Umaru ne kuma kafin su mutu dai kuma tare filla kanka za su, wallahi za su fille kanka. Kana yi wasa da annabi. Annabi mutum ne ba aljani ba ne. Annabi mutum ne ba mala'ika ba ne. Amma irinka kan ƙarya ne. Eh, irinka kan ba irinka ba ne. Sallallahu alaihi wasallam. Falaysa bi shibhil Mustafa ghairu ainihi. Ba mai kama da annabi sai annabi. Shi dai yana kama da kansa. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.